Ci gaba da tunkarar zaɓukan shekara ta 2027, jagoran jam'iyyar ADC na ci gaba da faɗaɗa hanyoyin wayar da kan 'ya'yan jam'iyyar wajen tabbatar da samun katin shaidar zama ɗan jam'iyya domin tabbatar da waccan shahada. Su kuwa wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC sun ce suna sane da irin jagoran jam'iyyar da ke bawa 'ya'yanta gudunmawa, wanda nan gaba kaɗan za su fara lissafa irin waɗanda ke taimakawa jam'iyyar da waɗanda suke da buƙata amma ba sa taimakawa kowa. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wukana a wuraren tarukan shan ruwa da kuma rabon tallafin 'ya'yan jam'iyya kamar yadda aka saba, duka ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da shan ruwa, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yadda zaɓukan shekara ta 2027 ke ƙara karatuwa, magoya bayan jam'iyyar ADC na ci gaba da karɓar katin jam'iyya, wanda yake guda daga cikin hanya da za ta tabbatar da shahadar kasancewar halastaccen ɗan jam'iyya da kuma zai ci moriyar duk wani tanadi da jam'iyyar ta yi. Idan wannan dama ce ta sa jagorin jam'iyyar ke ci gaba da faɗakar da 'ya'yan jam'iyyar wajen ganin sun fito domin yin wannan kati, kamar yadda shugaban jam'iyyar ta ADC na mazaɓar Kwangwara da ke karamar hukumar Birnin Kudu, Isa Abubakar Zazuka, muka ji na ƙara ƙarfafa gwiwa 'ya'yan jam'iyyar waccan mazaɓa da su fito domin karɓar katin su na jam'iyya.
Ina kiran 'yan mazaɓar Kwangwara a fito a karɓi katin jam'iyya da kuma katin zaɓe. Lallai hakika na san 'yan mazaɓa ta ku kun yadda da ku ADC, to in dai da ku ADC din, ku fito ku karɓi katin jam'iyya ƙwarai da gaske. Ina jinjinawa shugabanninmu na local government yadda suke ta fafutuka suke da na jiha, yadda suke ta ƙoƙari akan jam'iyyar mu ta ADC mai albarka. Lallai ina miƙa godiya.
Isa Abubakar Zazuka kenan. Kamar yadda muka ambata tun a farkon shirin, za mu ci gaba da leƙawa tarukan shan ruwa. Kamar yadda a wannan rana ta Laraba ƙungiyar nan ta Dan Modi Concern Organization ƙarƙashin jagorancin shugabanta Ambasada Babangida na Alhaji Ringim da kuma ƙungiyar nan ta Dan Modi Youth Progressive Forum suka shirya taron shan ruwa domin tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar, baya ga ba da tabbacin goyawa jam'iyyar APC baya a zaɓukan shekara ta 2027. Har ma a yayin wannan taron shan ruwa muka jiyo shugaban ƙungiyar nan ta Dan Modi Concern Organization, wato DCO, Ambasada Babangida na Alhaji Ringim, na bayyana makasudin shirya wannan taron shan ruwa.
A zahirin gaskiya, yau babbar rana ce a gare mu baki ɗaya. Wannan rana ce wacce ta shiga cikin tarihin ranakun da ba za mu iya manta da su ba. Abu na farko da za mu fara gabatarwa shine sai dai mu miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma rana ce wacce ta shiga tarihin cikin ranakun da in Allah ya yarda sun shiga cikin tarihin ranakun. Alhamdulillah, wannan gagarumin taro da aka haɗa abu biyu ne zuwa uku. Na farko, mun haɗa wannan taro ne a ƙarƙashin ƙungiyar Ɗan Modi Concern Organization tare da haɗin gwiwar Ɗan Modi Youth Progressive Forum, wacce ƙungiyoyi ne guda biyu wanda suka haɗa zakakuran matasa, suka haɗa masoya mai girma gwamna, suka haɗa masoya jam'iyyar APC, suka haɗa masoya daga kowane iri domin ci gaban al'ummar jihar Jigawa. Wannan abin jin daɗi ne, abin farin ciki ne, abin alfahari ne a haɗa zakakuran mutane a saman tebul irin wannan. Mun gode da halartar taro da aka yi, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, wannan taro mun haɗa shi ne domin a daɗa jaddada goyon bayan mu ga mai girma gwamna, mun haɗa shi ne domin a ƙara sada zumunci, mun haɗa shi ne domin mu daɗa sanin junan mu baki ɗaya. Wanda suka samu damar halartar wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka samu damar zuwa, 'yan uwan abokanan gwagwarmaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Shauran abokanan gwagwarmaya na ƙungiyoyin mu ta ƙungiyar Ɗan Modi Concern Organization, ƙungiyar Ɗan Modi Youth Progressive Forum, wanda suka samu damar halarta daga sassa daban-daban, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Babangida na Alhaji Ringim kenan. Bayan jawabin nasa, sai guda daga cikin jajirtaccen matasan jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse, wato Maja'at, ya bayyana jin daɗinsa da kasancewa guda daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron shan ruwa tare da ƙarfafa gwiwar 'ya'yan jam'iyyar APC.
Yabawa waɗanda suka halarci wannan wajen, domin yawanci lokacin Ramadana kowa na da activities yi, amma haka ya katse ya zo wannan wuri. So mu baƙin da suka zo da manya Da abokanmu da ƙannanmu ma duka, Allah saka kowa da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi sosai. Na biyu, zan yi magana akan shi wanda ya haɗa wannan taron, ɗan Alhaji ke. Yawanci in kuka kalli a mutanen da suka zo wannan wajen, da wanda suka fi shi da wanda suka yi shi ba da wanda suka kai shi da abokansa, yawanci sun zo ne based on alaƙar su da shi, domin yana da kirki matuƙa gaskiya sosai da jajircewa akan harkar tafiyar da jam'iyyar ta APC kanta da kuma gwamnati da sauransu. Yana sacrifice ɗari bisa ɗari gaskiya, ana yaba masa akan wannan. Sannan kuma uwa uba mu'amala, domin gwamnati za ta kare kuma a dawo kan mu'amala. Ko babu gwamnati, in kana da mu'amala da mutane, mutane za su yi garin ka. Mutane, wasu tsofaffin mutanen da suka ce duk wanda ya fi ka mutane ya fi ka arziki. Mutane su ne arziki. Akwai mutumin da yake da kuɗi amma ba shi da mutane, akwai mutumin da yake da mutane ba shi da kuɗi. To amma in kana da mutane ba ka da kuɗi ma, ka gode Allah. Dan takaitaccen maganganu da zan yi a kansa shine yana da kirki gaskiya, yana da kirki, domin dai kirkin nasa muka bari. Kamar ni yanzu ina da activity da yawa, amma saboda kirkin sa haka na hakura na wannan shan ruwa. To magana ta Allah, yana da kirki sosai. To wannan shine dan takaitaccen abin.
Majat kenan. Majawabin nasa sai babban mai taimaka gwamna kan harkokin tsaron jihar Jigawa, Alhaji Usman Jahun, wanda ya kasance babban bako a yayin wannan taro, ya bayyana cewa yana da abin faɗa a yayin wannan taro, tare da kira ga matasa da su tabbatar da doka da oda wajen gudanar da harkokinsu na jam'iyya.
Da kuma irin gudunmawar da matasa ya kamata su bayar a tafiyar da gwamnati, musamman taimakawa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi FCA. Ya gani ya bayani. Babban abin da zan kara shi ne yi muku godiya saboda irin mataki da kuke ɗauka na tallafa na bi ga irin abubuwan da mai girma gwamna yake yi. Mai girma gwamna, kuna ɗaukan salon abin da yake yi. Ina son tabbatar muku cewa tun da ake shan ruwa a Jigawa, ana shan ruwa a gidan gwamnati, ana shan ruwa a wasu manyan wurare, amma matasa su zo su tara ɗan uwansu matasa a zo a sha ruwa, gaskiya ban taɓa gani ba, taɓa yi ba sai wannan karan. Saboda haka Allah saka mu da alheri, kuma na san kuna bin yadda mai girma gwamna, mai gidanmu, shugabanmu yake tafiya da mulkinsa. Allah Ubangiji taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Babban abu da nake son ba da shawara na ƙarshe shine abu doka da oda. Duk wanda ya bi doka da oda to zai zauna lafiya, wanda kuma ba su zaman lafiya to zai samu akasin haka. Kuma na san mutanen jihar Jigawa, musamman mutanen jihar Jigawa, matasa ne masu son zaman lafiya. Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana arziki da wadata a jihar Jigawa.
Ma dukkanin waɗannan jawabai sai shugaban ƙungiyar nan ta Dan Modi Youth Progressive Forum, Almati, ke cewar babu abin da za su ce ga mahalarta wannan taron shan ruwa face godiya, tunda dama taro ne na tabbatar da shahadar jam'iyyar APC.
Godewa manyan manyan baƙi da suka halarci wannan shan ruwa. Ina mai ƙara godewa Honorable Ibrahim Garba Hannun Giwa, kwamishina na ƙananan hukumomi, wanda da goyon bayansa ne wannan al'amari yake kasancewa. Mai girma kwamishina ya ba mu gudunmawa sosai wajen ganin an ɗaga wannan ƙungiyoyi guda biyu. Abu na farko da wannan kwamishina ya yi mana shine ya ba mu dama mun zagaya ƙananan hukumomi 27 ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Ɗan Youth Progressive Forum, wanda muka yi sensitization a kan voters card. Mun zagaya lungu da sako na ƙauyuka na jihar Jigawa domin waye da kan matasa, mata, 'yan uwanmu, domin su je su mallaki katin zaɓe. Kuma wannan report ɗin shine comprehensive report na wannan al'amari da muka yi, sai da muka shafe sama da wata 3 muna zagayawa lungu da sako na faɗin wannan jihar Jigawa. Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ba mu gudunmawa wani al'amari, Honorable Security Advisor, shi ma yana wannan guri, shi ma ya tallafa mana sosai wajen yin wannan al'amari. Muna godiya sosai, ranka daɗe. Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansu lafiya.
Albati kenan. Tunda muna batun shan ruwan, bari mu leƙa mazaɓar Kuɗai, inda tsohon kansilan mazaɓar kana mai taimakawa gwamna kan harkokin ilimi mai zurfi a ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Mustapha Sani Kuɗai, ya gabatar da taron shan ruwa da kuma ba da tallafin kayayyakin abinci. Har ma a yayin wannan taro muka ji Mustapha Sani Kuɗai na bayyana dalilansa na shirya wannan taro da kuma irin mutanen da aka zaɓo domin kasancewa waɗanda za su amfana da wannan tallafi.
Fuskoki ne na wanda tun da muka fara jam'iyyar APC muna kukkulla ta, lokacin muna ana ganin ma kamar ba mu san me muke ba. A wannan lokacin muna zama mutum ɗaya, mutum biyu, har aka kai adadin wasu mutane. Kuma abin farin ciki shine har yanzu muna tare da waɗannan mutanen. Wanda suka ɗan ja da baya ma sakamakon yanayi na siyasa, tunda ita tana juyawa, na A kira su su yi haƙuri su zo a ci gaba da tafiya. Kamar yadda da ake haɗa kai ake cin mazaɓar cikin sauƙi. Dan Allah a lalumo waɗannan mutane, na ce a zo a ci gaba da tafiya da su domin mu ci gaba da cin mazaɓar mu cikin kwanciyar hankali. A wannan tunanin nawa yasa na ce a binciko mana wani tsohon list da muka fara zama tun muna zama mu uku a can gidan tsohon soja, ba ya sani a nan garin. Da ranar Juma'a ake. Na ce a binciko wannan list ɗin, akwai ɗan empowerment da zan yi, duk da ma lokaci ya ƙure, amma na ce duk da haka a kawo a ɗan tsakuro mutum biyu kowanne akwati, a taimake su, a ɗan ba su shinkafa su ɗan dafa da sallah da masara. Ganin cewar ba a sa mutane da yawa ba, amma farawa kai. Wannan abin da na fara, Allah da ba dan ba iya azumi ba, lokaci lokaci zan dinga ɗaukar lokaci ana jawo wannan mutanen su dawo, su dawo, su dawo, a ci gaba da basu har wanda suka dawo aka tafi aka zama ɗaya, tunda da mun ce duk wanda ya dawo an zama ɗaya. To su ma wallahi insha Allah za su amfana daga gare ni bi iznillahi. Na yi ne domin in nuna cewar an dawo din fa za kuma a yi, ba kuma a fasa ba, dama kuma ba a fasa ba, tunda kowa ma kai ana ɗan zuwa mana da abun da zamu iya muna yi. Ni ba abun da zan ce da wannan mutane da suka halarci wannan shan ruwa na, sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, dan ƙauna ce ta kawo, ba abun da zaka ci ba. Kuma ina ƙara wa mutane haƙuri, su yi haƙuri dan Allah, su yi haƙuri, su yi haƙuri, wanda ba su ji sunansu ko kuma sun amfana daga wannan abu ba.
Bayan jawabin nasa sai kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi na jihar Jigawa, Profesa Isa Yusuf Chamo, wanda ya samu wakilcin Honorable Dauda Huda a baya, ke sake daddada godiyarsa da irin rawar da Mustapha Sani Kuɗe ya taka wajen fito da wannan tsari na tallafa al'umma.
Akwai kujeru da dama bayan ta Mustapha a baya da abubuwa iri-iri da aka yi, amma irin wannan gayyar da ka ga shugaba ya buga, ya to da sakatarensa da mataimakinsa da oditansa da waye nasa na jama'iyya ya to wurin, gaskiya ina gani wannan rana ita ce ta farko a Kuɗe. Mai girma kwamishina, ina gujin gaskiya dan ban yi tunanin zan sha ruwa a Dutse ba. Ya kira ni ya ce min ina ina, na ce masa gani a Taura Local Government. Ya ce to ka to ko kana can? Na ce zan to. Ya ce za ka zo ka je Kuɗai? Na ce me zai hana, ranka ya daɗe. Ya ce domin akwai Mustapha zai yi abu kaza, zai yi abu kaza, ya gayyace shi, ai ya nemi uzuri zai tura ni. To ba zan cika wurin da surutu ba. Wannan mazaɓar taku mazaɓa ce mai haɗin kai. Mustapha ya yi wata magana wacce a baya ko ana tsoro, to yanzu kuma za a samu sauƙin kwanciyar hankali. Mustapha ya ce ya tono mutane da suka tafi suka yi fishi, an ba su haƙuri sun dawo. To da Allah za mu yi amfani da wannan damar don Allah su yi haƙurin. Duk abin da ake yi za a yi da su. Duk abin da suke so damun Mustapha ne ya ba su haƙuri suka zo, za a yi abin kuma za a yi da su. Kuma muna addu'a dukkan masu tafiyar wannan gwamnati, tafiyar jam'iyyar APC bisa jagorancin mai girma gwamna, bisa jagorancin adalin jagora na wannan karamar hukumar na yanzu, Profesa Isa Yusuf Chamo, domin shine jagoran siyasar a karamar hukumar Dutse. So to duk wanda suka zo wannan tafiyar muna yi musu fatan alheri.
Honorable Dauda Hudu Abaye kenan. Ba jawabin nasa sai shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse, Alhaji Abdullahi Wada Limawa, ke bayyana cewa ire-iren waɗannan abubuwa da 'ya'yan jam'iyyar ke yi suna sane da su, don haka ma nan gaba kaɗan za su tabbatar da cewa suna sane da duk abubuwan da ke faruwa.
Mutanen Kuɗe, Allah ya muku baiwa, Allah ya muku daraja, idan ba ku sani ba ma ku sani. Ina roƙon ku, akwai manyan-manyan mukamai da za su zo muku, amma wallahi tallahi sai kun haɗa kanku. In kun haɗa kanku, wallahi akwai alheri, akwai albarka a wannan gari mai albarka. Muna roƙon ku a wannan zubi da za a zo a zuba, mu jama'iyyar APC ta wannan karamar hukuma mai albarka, za mu ba da gudunmawar mu 100%, za mu zaga mazaɓu mu tabbatar da cewa ina ne inda ya kamata mu zuba ido, ina ne inda ya kamata mu saurara, ina ne inda ya kamata mu ba da shawarwari, kuma za mu bayar in Allah ya yarda. Ma faɗa a garin Faldan cewa za mu zuba idanu, akwai 'yan kasuwar da ba su da mukami, ƙoƙari suke su taimaka talaka, su taimaka 'yan jama'iyya. Akwai SASA wanda ba su kai matsayin katon albashi ba, amma sun zo suna taimaka jama'a. Akwai kuma masu katon albashi sun yi shiru sun zuba mutane idanu. Duk ranar da wani ya zo ce mana ya fito takara, a nan za mu nuna muku cewa mu jama'iyya muna sane da kowa kuma muna kallon kowa. Babu wani mutum da za a kawo mana mu yadda a kawo mana shi cewa baya taimakon mutane sannan a zo a ce za a bai takara, ba za mu yadda ba. So muna godiya ta musamman a wannan bawan Allah da Allah ya bamu a wannan gari mai albarka. Allah ƙara mar ƙarfin gwiwar da zai ci gaba da yin abubuwa na alheri insha Allah. Kuma muna roƙon waɗanda ba sa yi kuma suna da mukamai, to su ma su ƙoƙari su ga cewa Suna yin abin da ya kamata.
Shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse, Abdullahi Wadalimawa kenan. Kamar yadda yake yi bisa al'ada, wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafin abinci sun bayyana godiyarsu ga Mustapha Sani Kuɗai tare da jaddada goyon bayansu ga jam'iyyar APC.
Sunana Muhammad Bello. Mun ga abin arziki da Honorable Kamsila ya mana. Mustapha Kamsila, tsohon kamsila, da kuma mun gode, Allah saka da alkhairi. Eh, wannan abu da gaskiya da muka ji mun ji daɗi, domin yanzu mun gabato sallah kuma an ba mu abin da za mu ci mu da iyalanmu har su ma su samu. Sai dai mai godiya, Allah saka da alkhairi. Sakona da wanda suke da dama ba sa yi, Ubangiji Allah ba su damar, ya kamata kuma a kula. In ana yin haka kowa da kowa zai samu alheri in Allah yadda. Godiya nake, Allah ji kan mahaifa.
Mun suna na Nuhu Muhammad. Alhamdulillah, ina miƙa godiya ta ga Allah, ina miƙa godiya ta ga Mustapha da ya tuna da mu tsofin yan akwati, wanda tun lokacin fitowarsa ta kansala na farko muke goya masa baya, kuma har gobe inda ya sa kansa a nan muke tafa da shi, ba gudu ba ja da baya. Kuma kamar yadda ya riƙe mu ma mun riƙe shi. Kuma muna miƙa godiyar mu ga Allah, ina miƙa godiya ta ga Mustapha. Allah ya sa wannan kujera da aka baya ta SA ta zamanto ita ce mataki na farko. Allah ya kawo kujerar da ta fice wannan.
Da wani marmale ga yankin karamar hukumar Birnin Kudu wajen ziyarar da mai taimakawa gwamna kan harkokin ilimi mai zurfi, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa a karamar hukumar ta Birnin Kudu, ya kai ga 'yan ƙungiyar masu sai da ruwan baro domin jaddada haɗin kai da neman goyon baya. Har ma yayin wannan ziyara muka jiyo shugaban waccan ƙungiya a karamar hukumar Birnin Kudu, Abdullahi Suleiman, na bayyana farin cikin su da wannan ziyara da ya ce ita ce ta farko da suka fara gani.
Tunda muke a harkar nan ta ƙungiyar masu ruwa na Birnin Kudu, ko wani gwamna, ko wani sanata, ko wani rep, ko wani shugaban kasa, ko na babu wanda ya taɓa tunawa da mu ya samu a mutane. Ashe mu ma ana ƙaunar mu, musamman Alhaji Bashir Mango, mutum ne mai hazaƙa, mai tunani, mai taimakon al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu yau ranar babu wacce rana da nake farin ciki irin wannan ranar da Allah ya kawo mu Alhaji Bashir Mango ya tuna da mu ya samu a mutane, wadda dutun da ake local government din Birnin Kudu ni babu wadda ya ce yau bari wannan mutanen masu tura ruwa na garin Birnin Kudu mu tuna da su, mu ga su wani irin tafiya ne ya kamata su ma a tafi da su, sakamakon su ma suna kawowa taimako. To amma mu taimakon da muke yi ba wai muna yi dan komai ba ne. Za ka yi taimako dan ka gyara rayuwar ka gyara rayuwar mutanen gari yawa, sannan kuma ka gyara taimakon wanda yake kulawa da kai. To alhamdulillah, yanzu babu inda na ga hankali na ya kai wanda ya kamata in ce na gode wa Allah. Sannan da haka muna gode wa Allah, muna gode wa Alhaji Bashir Mango, gwamnan matasa na karamar hukumar Birnin Kudu. Ina gode wa Alhaji Umar Namadi Dan Modi, gwamnan jihar Jigawa, tafiyar da ya yi Saudiya, Allah ya kai mana shi lafiya, ya dawo mana da shi lafiya. Yadda Alhaji Bashir Mango ya tuna da mu, shi ma Allah ya sa ya tuna da mu.
Ba jawabin nasa sai guda daga cikin 'ya'yan waccan ƙungiya, Malam Muhammad Birnin Kudu, ke bayyana jin daɗin su da irin wannan ziyara da suka ce suna tare da gwamnan matasa.
Ya zo har gare mu ya kawo mana ziyara kuma mun ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ya mai da mu mutane.
Alhamdulillah, Allah saka masa da alkhairi.
Yawwa, ya mai da mu mutane gaskiya, ba abin da za mu ce masa sai dai godiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji kuma ya saka wa gwamna Dan Modi.
Amin, amin ya Allah.
Muna jinjina maka gwamna.
Amin.
Ga Alhaji Bashir gwamnan matasa.
Gaskiya
Ba iya gwamnan matasa ba. A'a, da yaran mu.
Duk gwamnan su ne.
Yawwa, da matasan mu gaba ɗaya.
Na garin karamar hukumar
Allah ya duk yawwa, duk inda ka taka a nan mu ma fa muna nan gurin ka, mun biyo bayan ka, mu masu turin baro ne, amma mu ma muna nuna farin ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In Allah ya duk inda ka taka sai mun bi ka.
Inda ya
Kuma muna godiya, muna yin ka iya wuya wallahi. Kuma duk inda ka je insha Allahu rabbi sai mun je mu. Mu muna son ka. Muna ƙaunar ka sosai.
Gaskiya ne.
Da kai da gwamna insha Allahu rabbi wallahi muna nan muna goyon bayan ka da yara da manya duka, da mu masu turin baro, duk wanda yake turin baro a garin Birnin Kudu gaba ɗayan mu da matan mu da ƴaƴan mu da iyayen mu duka muna yin ka. Muna yin in Allah yadda muna gode maka sosai fa, muna farin ciki wallahi.
Ban dukkanin waɗannan jawabai sun gabata, sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ke jaddada godiyarsa da irin haɗin kan da suka bashi da kuma nuna goyon bayansu bisa irin shawarwarin da yake bayarwa baya ga gudunmuwar da suke ba wancan yanki.
Masu Turin ruwa na karamar hukumar Birnin Kudu, bi ma'ana masu baro kenan, wanda nake za a wannan santa ta inda kuke iba wannan ruwa mai suna Lambun Zakarai. Majalisar da kowa ya santa tana ba da gudunmawa wajen ba da ruwan sha karamar hukumar Birnin Kudu. Wanda ya hassasa wannan gun sai da ruwa Zakarai, Allah ya saka mada alkhairi. Ba kowa ne ya gane ku kuna da amfani a cikin al'umma ba. Billahi lazi ba wai ku zo ku sai da ruwan kawai a siya ba, shine kuna da fa'ida, kuna da fa'ida. Shi wannan bawan Allah da ya zo ya silar sa ku a wannan masana'anta ake samun wannan ruwa Zakarai, abin da bace ba burin ku sai godiya. Domin ba dan santan nan tasa ba, irin tashin hankalin da zamu shiga rashin ruwan sha a Birnin Kudu, wallahi dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, ku kuma ba dan da ku din kuna zuwa kuna ɗiba kuna siyarwa ba, mu ma da mun shiga uku mun rasa yadda zamu. Ba dan komai ba sai dai godiya. To ina wa Allah godiya, ina gode muku, ina ƙarfafa muku gwiwa a matsayin ku na masu ladabi da biyayya, masu na'ar kansu, masu neman mutunci, da ku kare riƙe mutunta kanku. Daɗin kuma da naji da kuke biyayya da gwamnati, kuke ƙaunar Malam Umar na Dan Modi, kuke gwamnati da biyayya, kuke zaune lafiya cikin mutunci, cikin kima, ba kwa hayaniya, neman abincin kanku kuke. Waɗanda ba su da rijista je su rijista domin kaɗa Malam Umar na Dan Modi ƙuri'a 2027. Wannan insha Allah da wannan zan muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah jikan ma'aifa, Allah kai fata mizani. Kuma in Allah ya yarda zamu lokacin da mu sake zama da ku na musamman domin samun dore mutuncin tafiyar.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Kambar yankin karamar hukumar ta Birnin Kudu, bar madauko kalaman Yushau Lida na Kwangwara da ke sake godiya ga irin tallafe-tallafen da ake ba su a jam'iyyar APC, har ma da sake tabbatar da cewa jam'iyyar ta na nan daram bisa irin tsare-tsaren da take aiwatarwa.
Irin yadda ake tausayawa duk wani mai ƙaramin ƙarfi ake tausaya masa, musamman watan nan na Ramadana. Allah ya sa ba a taɓa yin gwamnatin da ta yi albashi ƙasa da kwana 20 ba sai wannan gwamnati, saboda tausayawa musulmi, saboda tausayawa ƙanana da manyan ma'aikata.
Amma wani zai ce
Yau dai 18 ga wata duk mai ɗaukar albashi da an sallame shi. Kuma kyautar ma ai a baka nakan ma da yake hannun wani ai arziki ne.
Ganin wancan akwai sauran
Mun saba fa, ma'aikata sun saba sai a shiga wani wata, akwai wata mai kwana 40, ko a watan ibada ko a watan sallar babbar sallah. Wannan Allah ya kawo wannan gwamnatin da za ta baka albashinka ƙasa da kwana 20. Saboda haka muna godiya a madadin ma'aikatan gwamnatin jihar Jigawa, muna godiya a madadin ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Jigawa, muna godiya a madadin su malaman makaranta. Kai mutum ko da ɗan casual ne, a wannan karo dai an sallame shi akan lokaci domin ya ji daɗin Na samu ma'aikata suna tsalle a gurin ATM suna cirar albashinsu.
Gaya maka suka yi?
Ko mutum baya ɗauka ko mutum yana wani nasa yana ɗauka, dole ya ba. Saboda idan albashi ya shiga hannun ma'aikata, hatta ɗan acaɓa, hatta masu ƙosai, hatta masu shayi za su san cewa an yi abu.
Dattijo Shehu Lida Kwangwara kenan. Da gwanin marmaleka yankin karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman sarkin Tuta Shuwarin da ke ɗauke da wani sako ga matasa da ma al'ummar karamar hukumar Kiyawa kan wani sabon ƙuduri da ya ce suna ɗauke da shi.
Domin akwai wani matashi ya fito daga mazaɓata ta Gurduɓa, zai mana takara ta majalisar jiha, yaro mai sabon niyya a ransa don ya taimaki jama'a, sabon jini matahi. Irin horon da mai girma gwamna ya yi, ya ɗauko dukiyarsa ya siyo shinkafa buhu 50, masara buhu 100 a mazaɓa 11 ta Kyawa, ba inda bai kai kaɓakin arziki a shugabannin ward ward na wannan mazaɓa ba.
Amma baka faɗi waye ba, ca kake yayi kaza yayi kaza, kuna buƙatar yayi kaza.
Abin da muka fi sani shine ka ɗebi dukiyarka tukunna kafin ka zo gwamnatin, ka fara nuna wa jama'a kai mai adalci ne, sannan muka yadda in ka zo gwamnatin ma za ka yi. Kamar yadda Malam Umar Namadi Dan Moɗi, gwamnan jihar Jigawa na yau, mai tashe ina gwanin wani ganawa, ana ce masa Muhammadu Fata Baba Wuro. Ka san wannan matashi dama can dan halak ne, wadda shi dukiyar gidansu dama ta taimaka al'umma, sai Malam Nura.
To amma ba gani kamar ka ce buƙata ko kuma da fatan da kuke yana da nasaba ko dalilin da yasa yake sadaukar da tashi dukiyar kafin samun wancan dama?
Ai ba mu taɓa samun irinsa ba mu a mazaɓar mu nan ɓangaren ɗan majalisar jiha dai wanda yake da niyyar taimaka al'umma ya ɗauki motion ya kai majalisa ta jiha don a taimaki Kyawa. Mu ba mu taɓa samu ba a wannan karan.
Sauyi kuke so kenan a kujerar, tunda kana jam'iyya ɗaya kuma na kai ma jam'iyyar.
Ya nuna mana zai iya, dukiyarsa ya iba, sunansa Muhammadu, yana nan yaro matahi mai ƙarfin niyya a ransa don ya taimaki jama'a. Akwai wani albihir da nake son karewa al'ummar Jigawa. Dama mu a Jigawa kan kamar na aikin hanya ba su tafi hutu ba. Na tafi zagirehin ɗin aiki, akwai wata hanya da ta tsaya mana a wuya, wata ta tahi daga Gawo ta zagayo ta higo Gudduba ta dawo Shuwarin. Wannan aiki ka gan shi na je na da daddare mai ake yi. Lalle wannan.
Abin ya samo asali ne da jajircewa irin ta mai girma gwamna. Ya samo wani bawan Allah ana ce da higerawa, wallahi da dare ma aiki yake yi.
Sarkin tuta Shuwarin kenan. A madadin dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Sani Shafi'u Katanga da ya sada ni da ku. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.